أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan jiya suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Safati. Ga abin da shi Abdulgani Annabi da shi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 153, a cikin harfin sini, babi da yake magana akan harfin sin sin sin. Yace duk wanda ya ga yana karatu a cikin wasafati ko kuma suratul safati ko wani abu daga cikinta, ma'ana dukanta ko wani abu daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, wani ne yake yin karatun, shi saurare yake, Allah zai mai da shi mai yawan yaƙini. Ma'ana yaƙinin shi na nuna cewa Allah ya yarda da shi ta yanda yaƙinin shi ya karɓu. Kuma mutane zai zama ma mutane abun mamaki saboda tauhidinsa. Kuma zai zamanto inda zai ba da magani na aljanu ko ya ruƙiya, zai riƙa korar su ainihin aljanu ɗin. Kuma Allah zai azurta shi da rayuwa ta halak. Kuma zai rabu da iyayensa lafiya. Allah zai ba shi ‘ya'ya maza da mata. Sannan zai samu alkhairi na duniya da lahira, zai samu tsarki na datti, kuma Allah zai kiyaye shi tsoro daga Allah maɗaukin sarki. Wallahu a'lam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.